وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin kyautarsa da rahamarsa da ƙaddarawarsa ya tsawaita rayuwarmu zuwa wunin Laraba 24 ga watan Rajab, hijira shekara 1447, wanda ya dace da 14 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sake ni'imta mu da haɗuwa cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa aminci da kariya, ya ƙara albarka cikin sana'o'in al'umman garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka saba a irin wannan lokaci, a irin wannan rana, muke gabatar da karatu cikin littafin Khuluqul Mu'min na babban malami Sheikh Dr. Mustapha Murad rahimahullahu ta'ala. Bayan hutu da muka yi bisa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara rayuwa ta ɗan adam shine ba ta tafiya a yanayi guda ɗaya, ta yanayi yakan caccanza wa ɗan adam. A bisa irin wannan cancanzawa na yanayi na halayya da ɗan adam ke tsintan kansa, ya sa muka tafi hutu na dole, wanda cikin ikon Allah gashi Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama ya sake canja mana yanayi ta yadda muka samu daman zuwa domin ci gaba da wannan karatu da muke yi mai albarka. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara albarka cikin rayuwarmu, ya kuma yi mana jagora cikin karatun da muke yi. Mun tsaya a shafi na 38. Wannan dai zamo darasinmu na 21 a cikin wannan littafi mai albarka. Shafi na 38, wanda muna ƙarshe-ƙarshen shimfiɗa da malam yayi na wannan littafi nashi, wanda za mu tashi ne akan waɗansu baitoci da malam ya kawo mana, wanda ya ɗauko su ne daga cikin kitabu a cikin diwan na Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi. Malam rahmatullahi alaihi ya ce, ya amaluna bi hadhihi alwasaya, su wato muminai na kirki masu kyawawan halaye, waɗanda suka sifantu da irin halayen da malam ya jero mana a baya ɗin nan, ya ce to su ne suke aiki da irin waɗannan wasiya da malam zai jero mana, wanda Imamu Shafi'i ya yi wasiya. Wannan wasiyan wato tana da tsada matuƙa, ƙimanta darajanta ta kai a rubuta ta da tawada irin na zinare. Idan mutum ya fahimci waɗannan wasiyoyi da za mu karanta su a yanzu, wato da aka samu hutu a rayuwa, kuma insha Allahu duniya da lahira ba za ka taɓe ba, kuma babu wani abin da zai zo ya ɗaga maka hankali ya fitar da kai daga cikin hayyacinka. Shi Imamu Shafi'i mai waɗannan baitoci da malam ya kawo mana, wanda za mu karanto su a yanzu, wato yana daga cikin bayin Allah da Allah ya musu abin mamaki. Shi dai mutum ne na farko, yana daga cikin Ahlul Baiti. Imamu Shafi'i yana daga cikin ƙabila kenan, zuri'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa ƙwaƙwalwa mai abin mamaki. Saboda tsananin ƙoƙarinsa wajen tsara dokokin Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya mishi bai wanda duk abin da ya ji ko ya karanta ya haddace shi kenan. Wannan dalilin yasa in dai karanta littafi, ba zai buɗe littafi haka kamar yadda na buɗe yana kallon gefe biyun ba, sai ya haddace su a cakuɗe. Sai dai ya rufe wannan gefen, Sai ya gama karanta wannan shafin, sai ya kalli nan shafin ya karanta shi. Amma in ba haka ba, da ya karanta su, to ya karanta su ne sai ya haddace su a hautsi ne. Ko tafiya zai yi, inda ya shiga kasuwa, yakan ɗauki auduga ne ya toshe kunnensa, saboda duk maganan da ya ji zai haddace, saboda gudun kar ya ji wata magana ko waɗansu suna sirri. Kamar yadda mu a yau kaga wani in ga wasu suna magana, bai san me ba, abin da ya haɗa su da su da shi da su, bai san me suke ba, amma sai ya kasa kunne ya ji maganan me suke kafin ya wuce, ko da bai taɓa ganin su ba, saboda tsaban tsegumi. To shi dan kar ya ji maganan da bata shafe shi ba, ko kuma ya ji wani ya faɗi wata magana ta batsa ko ta laifi ya gagara manta ta, inda ya shiga kasuwa yakan toshe kunnensa ne da auduga, sai ya shiga ya fita tukunna sai ya buɗe, saboda duk abin da ya ji ya riƙe kenan, ya haddace kenan. Shine har wata rana irin wannan ƙarfin haddar nashi sai ga ta samu matsala, ya kai ga har sai ya zo ya yi karatu, ya yi bita, ya yi bita, kuma haddan ta ki zama. Shine ya je ya samu wani daga cikin malamansa wanda ake kiransa Waki, domin shi yana da malamai da yawa. Daga cikin malamansa akwai Imamu Malik, ya yi karatu a wajen Imam Malik, sannan ya yi karatu a wajen Waki'u. Waki'u yana daga cikin manya-manyan malamai na fiqh. Shine yake cewa, yake faɗa a cikin waɗansu baitoci nashi, yake cewa: "Shakautu ila Waki'in su a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi." Yace na kai kuka wajen malami na Waki'u saboda matsalan da na samu, haddana tana muni, ba ta kyau. Sai nusantar da ni cewan to ka daina aikin sabo, ka yi bincike, wala Allah ko wani aikin da ka yi na laifi yasa Allah ya jarabce ka da wannan matsalan. Yace da ni, domin ka sani shi ilimi haske ne daga Allah maɗaukakin sarki, kuma falala na Allah maɗaukakin sarki Allah baya ba da shi ga mutum mai sabo. To wannan Imamu Shafi'i wato babban malami ne, kuma yana daga cikin manya-manyan mutane wanda Allah ya musu baiwa da ilimi da kuma fasaha da kuma tsoron Allah. Ya ƙware ta fuskoki daban-daban na ilimi, kuma ya ƙware wajen tsara waƙe na Larabci na ilimi. Har wata rana ma yake faɗin cewa: "Walaula shi'ra lil ulama'i arun lakuntu ash'aru min Labidin." Akwai wani mawaƙi da ake ce masa Labid, daga cikin mawaƙa ashabul mu'allaqat na jahiliya. Domin Larabawa a jahiliya, ƙwarewa a waƙa ma na daga cikin abin da ake yin gasa a yi fice, har ma akwai kasuwan da ake zuwa a ci, kasuwa ce kawai na waƙa. Duk wanda ya ci, to littafin waƙen da ya kawo da a rataye shi a wani waje na kasuwan, ana girmama shi, ya shiga cikin tarihi. To ya ce in banda aibu ba ne a wajen malami ya zama mawaƙi, ya ce to da ya fi Labidu tsananin ƙwarewa da kuma yawaita yin waƙoƙi. To ga baitocin da malam ya kawo mana na Imamu Shafi'i da ya ɗauko a cikin wannan diwani nashi. Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi yake cewa: "Da'il ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama al-qada'u wa la tajza' li hadithati al-layali fama li hawadith ad-dunya baqa'u wa kun rajulan anil ahwali jaldan wa shimatuka as-samahatu wal wafa'u wa in kathrat uyubuka fil baraya wa sarraka an yakuna laha ghita'u tasattara bis sakha'i fa kullu aibin yughtihi kama qila as-sakha'u wala turi lil aadi qattun zullan fa inna shamatata al a'da'i da'u wala tarju as-samahata min bakhilin fama fi an-nari lidh-dhama'ani ma'u wa rizquka laysa yanqusuhu ta'ani wa laysa yazidu fi الرزق الأناء ولا حزن يدوم ولا سرور ولا بؤس عليك ولا رخاء إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء ومن نزلت بساحته المنايا فلا أرض تقيه ولا سماء وأرض الله واسعة ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء دع الأيام تغدر كل حين فما يغني عن الموت الدواء عن الموت الدواء. Imam Shafi'i yake cewa: "Da'il ayyama taf'alu ma tasha'u." Yana baka shawari cewa kai dan adam a matsayinka na musulmi, daga cikin wasiyan da yake maka shine ka kyala ranaku, kenan yau da gobe ta aikata abin da ta so. Kenan kar ka ɗaga wa kanka hankali sai ka canja gudanuwar rayuwa yau da gobe. A'a, bar yau da gobe ta aikata abin da ta so, saboda yau da goben nan Ba ita take iko da kanta ba. Allah madaukakin sarki shine zamani, don haka shi yake jujjuya zamani yadda ya so. Haka manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗi. Shi yasa manzon Allah ya ce kada wanda ya kuskure ya zagi zamani, domin Allah ta'ala shine mai zamani, shi yake juya ta yadda ya so. Shi yasa to Imamu Shafi'i a ƙarƙashin wannan hasken hadisin sai yake faɗa maka cewa da'il ayyama taf'alu ma tasha'u. In kana so ka zauna lafiya, ka ƙyale yau da gobe ta aikata abin da ta so. Amma dai kai abin da yake kanka kawai shine wa tib nafsan, kullun ka zamo cikin daɗi, daɗin zuciya. Iza hakamal qada'u, a duk lokacin da abin da aka hukunta ya faru, to kada wannan ya jefa ka cikin damuwa, ka bar zuciyanka a cikin daɗi. Idan ƙaddara ta zo maka mai daɗi, ka ji daɗi da ita. Idan ƙaddara ta zo maka wanda ba a so, wannan kada ya hana ka samun kwanciyar hankali a cikin zuciyarka. Ka rungume shi, ka yadda hukunci ne na Allah, kuma dama baka yi saka canza shi ba. Ina fata an fahimta. Yace wala tajza li hadithatil layali, kada ka yi raki, ka zamo rago, ka karaya, ka samu karayar zuci saboda irin bala'o'i da musibu da suke faruwa cikin dare da wuni. Kenan faruwan masifa da bala'i kada ya sa ka ɗebe tsammani, ka zamo mai raki. Kamar yadda za ka ga yau kana da lafiya, gobe babu. Kana da jari, Allah ya jarabce ka da jinya, kaga jarin nan yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, har a waye gari ya ƙare, babu komai, kuma jinyan bai warke ba. To irin wannan dan ya same ka, karka ɗebe tsammani cewa ba za ka yi lafiya ba, ko kuma to in kai lafiyan ma yanzu wani irin rayuwa za ka yi. A'a, kar ka yi wannan. Kamar yadda muke a yau a irin ƙasar da muke rayuwa ta Najeriya, yadda ya zamo kusan duk wanda ya shiga gwamnati shikenan ya tafi, an sallama shi, babu tunanin lahira, ba tsoron Allah, baya jin cewa ma Allah zai tambaye shi akan rayuwarsa. Sai ‘yan kaɗan da ba a rasawa, gani suke duk abin da suka aikata babu hisabi. Su yi ƙarya, su yi zalunci, su zub da jinin mutane, su kwashe dukiyan al'umma, su yi kama karya, su yi wannan, su yi wannan. To duk wannan abin da yake faruwa, ku ga kaman wani mutumin kirki ne, ku tura shi, shi ma ya ɓata a cikinsu, ko ya kuma na bayan shi zalunci, ku tura wancan, ku yi wannan. To duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, kada ya sa mutum ya zamo ya ɗebe tsammani, ya zamo mai raki. A'a, har yanzu ka ji a zuciyarka duk wannan abin da ake yi, kamar yadda yanzu fati mai mulki a ƙasa take ta kama mutane, duk wanda yake baya tare da su ta ɗaure shi, ta masa imamu wancan sharri, a kama wancan, a yamma wancan, a yamma wancan wani abu, ya yadda ya karɓi kuɗi, ana ta komawa jam'iyyar. To duk wannan kar ya sa ka ji a yankin da kake wanda kuka zaɓa, ka ji cewa to yanzu wannan ma muka ce da mu canja shi ba mu isa ba, saboda to wani fati zai fito, ai fa duk ƙasan ma an zama fati ɗaya. A'a, wala tajza li hadithatil layali, kada ka zamo mai ragwantaka saboda irin musibun da suke faruwa yau da gobe. Fama li hawadithid dunya baqa'u, saboda musibun da suke faruwa a duniya, Imamu Shafi'i ya ce a faɗa maka ba masu wanzuwa ba ne, ba za su wanzu ba. Yanzu daga cikin inda ɗan musulmi yake tafiya ya samu aminci akwai ƙasar Saudiya, ba haka ba ne? Kun san akwai lokacin da Saudiyan zuwa aikin hajjin ma sai mutum yayi bankwana da ƴan uwansa tukunna, saboda ba lalle in zai dawo. Akwai lokacin da waɗanta wata daula na Ubaidiyun, ko ka ce musu Fatimiyun, daula ce ta Shi'a wanda ta zo ta yi ƙarfi a duniya. A lokacinsu akwai shekaran da aka yanka mahajjata a harami, sai da jini ya riƙa gudu a magudanin ruwa yadda ka san an yi ruwan sama. So sun yi zalunci, sun yi kama karya fiye da yadda ake tsammani, amma yanzu ina labarinsu? Ya wuce. Don haka kada ka riƙa ka zamo mai ragwantaka ko ɗaya mai tsammani saboda musibin da suke faruwa da kai ko da al'ummanka yau da gobe. A'a, fama li hawadithid dunya baqa'u, musibin da suke faruwa a duniya ba masu dawwama ba ne, ba za su taɓa wanzuwa ba, suna da ƙarshe. Kuma ko mu wannan na Najeriya da ake yi, Allah dai shi ya san me ya hukunta, amma ni bana jin wannan yanayin za a ci gaba da yin shi har a shekara guda a haka.
Saboda an kai makura, rashin jin tsoron Allah da kama karya da karya dokan Allah da zaluntan bayin Allah ya kai makura. Domin abin da ya rage yanzu kawai shine kuma a riƙa bin mutane, ka sai abinci da ka ci, a ce wannan ma ba za ka ci ba, ba naka ba ne. Shine kawai ya rage. Amma ba wani hanya da yanzu da ba a kwatan dukiyar mutane. Ko ta ina a ƙasan nan yanzu gwamnati zalunci take ta ko ta ina, ta tsata ta kowa. Komai talaucinka, gwamnatin nan tana matsan kuɗi a jikinka. To kaga yan kai makura, to ya zo ƙarshe. Dama abu wa ma ba'adal kamali illa nuqsan. Duk lokacin da kaga abu ya cika, to zai fara baya baya. Yace wa kun rajulan anil ahwali jaldan. Yace ka zamo mutum namiji a yanayi na ababe masu tsoratarwa, to kai ka zamo mutum wanda yake jaldan, shine mutum tsayayye. Ka zamo tsayayyen mutum, ka tsayu, kar ka yadda ka girgiza. Duk yadda ake ɗauko abubuwa, ake barazana, ake tsoratarwa, to kada wannan barazana da tsoratarwan ya sa ka yi rauni. Kar ka yadda ka ja da baya, ko girgiza kar ka yi, ka tsaya kyam. Shine wa kun rajulan anil ahwali jaldan, ka zamo mutum tsayayye akan ababe waɗanda ake turo su masu tsoratarwa. Wa shi matuka samahatu wal wafa'u. Amma dai ka yi ƙoƙari ya zamo alamarka da za a gani tare da kai na halayenka da ayyukanka da maganganunka, ya zamo akwai sauƙaƙawa, akwai cika alƙawari. Ka zamo mai sauƙi, sannan kuma ka zamo mai cika alƙawari. To in ka tsayu, ka zama jarumi tsayayye, kuma ka ɗauki wannan halin, to duk wanda yake ganin zai turo wani abu da zai tsoratar da kai ko ya firgita ka, ba zai je ko ina ba. Duk abin da ya shirya zai koma kansa. Yadda ya ganka haka zai barka, nan gani nan bari. Yadda Bahaushe yake cewa, zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Ina fata an fahimta. Kuma wannan shi ma yana da misalai da yawa, yana da misalai da yawa. Yanzu mu ɗauki yadda ake ba da labarin Khalid bin Walid, wanda manzo sallama ya masa kirari da cewa shine Saifullahi al-Maslul, zararren takobi na Allah. Kaga yadda yake kurɗawa cikin yaƙi, har sai da Sayyidina Umar ya ji tsoron kar a canfa Khalid. Wata rana za a naɗa rundunar yaƙi, sai ya ƙi ba shi komanda, saboda in dai ya riƙe tuta aka ce yau shi ne jagoranci yaƙi, to kawai ku kwana da sanin an yi nasara, an gama. Sayyidina Umar wata rana kawai da ya tashi sai ya ƙi naɗa shi. Ana ta gunaguni, ya ce ina jin tsoron kar ku fitinu da shi, ku ji cewa nasarar ma a hannun shi Allah yake bayarwa, in ba shi ba za a yi nasara ba. To amma duk wannan fa kurtsawan nashi da shiga cikin hatsari, duk ya gama bai mutu a filin yaƙin ba. Ga irin su Sayyidina Aliyu, tun yana ƙarami mahaifiyarsa ta sa masa suna Haidar. Ma'anan Haidar shine wanda yake shiga cikin hatsari. Shi ko da ga inda zaka wuce cikin sauƙi, shi a wajen ba wannan ba hanyarsa ba ne. A'a, ya fi so ya tari inda in yaƙi ake, sai wajen da ya turnike, shi sai ya kutsa cikin wajen, kuma haka zai shiga, haka zai fita. Haka wani lokaci da suka yi mubaraza da wani katon kafiri wanda ake jin tsoronsa, kafirin yayi kirari, yayi alfahari. Sayyidina Ali da ya tashi amsa masa, baitin da ya fara da ita shine ya ce da shi: "Ana allazi sammatni ummi Haidara." Yace ni ne wanda uwata ta kira ni da suna Haidara, mai shiga hatsari. Yace kuma ni bani da sabo, kamar da musan da kurmi, kurmi nake. Dan haka in na tashi farmaki bana ji bana gani. Ku ga Sayyidina Aliyu, duk wannan shiga hatsarin da ababan da ya ta yi duka, sai da ya zo yana sallah aka soke shi. To haka a zamuna na baya-baya haka abin ya riƙa faruwa. Mutum za ka ga kamar kai ka ce shi bai isa ya zama kowa ba, amma sai ya zamo Ya ƙalubalanci manyan azzaluman da ake ganin su ne abin tsoro, amma kuma su rasa yadda za su yi da shi. Don haka duk lokacin da ake ƙoƙarin tsoratar da kai ko a cike cikin wani hali na ababe na tsoro, to a lokacin kai ka zamo mutum wanda yake tsayayye, ka zamo jarumi. Amma dai yanayin yadda za ka mu'amalanci mutane ya zamo ka zamo mutum mai sauƙi, sannan mai cika alƙawari. Wa in kathurat uyubika fil baraya wa sarraka an yakuna laha ghita'u. Idan zunubanka sun yawaita a wannan rayuwa da kake yi a gidan duniya, idan kana ganin zunubanka sun yawaita a bayan ƙasa, to ai abu ne wanda zai faranta maka rai a ce maka kuma waɗannan zunuban suna da abin da yake iya lulluɓe su. Saboda zunubi aibi ne. To idan kana da waɗansu aibi da kake ganin aibi ne naka, ga sunan da yawa, kana da tawaya ta waje kaza, kana da naƙasu ta waje kaza, kana da naƙasu ta waje kaza, in kana ganin suna da yawa, to ai kuma in ka tuna ta gefe guda sai ka ga ai akwai ababen da shari'a kuma ta tsara wanda sukan iya zuwa su lulluɓe maka wannan aibun naka. Malam ya ce tasattara bis sakha'i fa kullu aibin yughtihi kama qila sakha'u. Malam ya ce ka suturtu. Me abin da zaka riƙe shi a matsayin suturan da zai suturta kai lulluɓe ka? Shine ka zamo mai kyauta. Ka yi kyauta na ɗabi'u, ka yi kyauta na abin da Allah ya hore maka na dukiya. Malam ya ce domin fa kullu aibin, dukkanin wani aibi, yughtihi kama qila sakha'u, bi ma'ana as-sakha'u yughtihi kama qila, kyauta tana lulluɓe shi. Yanzu akwai mutanen da suna da waɗansu aibi a rayuwa, amma da yawa har wanda yake tare da su bai fahimci suna da wannan aibin ba. Me ya rufe shi? Saboda kyautan da suke da shi. Yana da aibu, ba wannan adam da bai da aibu, amma shi ga aibun, amma duk inda ya ganka zai da ku gaisa cikin sakin fuska. Kafin ka gan shi ko kafin ka yi masa sallama, wala Allah ma kai ba gan shi ba, zai maka sallama, za ku gaisa. In ya ga wani abu, yana ganin kana tafiya abin hawanka ya samu matsala, zai taimake ka. In ya ga alaman kana da buƙata, zai ɗauka cikin abin da Allah ya hore mishi ya baka. To yanzu wanda yake da irin wannan halin, da Allah ta ina ne zaka iya gano aibin da yake da shi? Wannan kyawawan halayen nasa, kyautan da yake yi na hali da kyautan da yake na abin da Allah ya hore masa, sai ya lulluɓe aibin da yake da shi ma, sai kaga kamar bashi da wani aibi, kai ka ce ma tsarkakakke ne shi. Ina fata an fahimta. To shine abin da malam yake faɗa. Idan kana ganin kana da aibi da yawa a bayan ƙasa a rayuwarka, to ai abin da zai faranta maka rai shine ka tuna kuma akwai abin da yake lulluɓe wannan aibin. Me yake lullubewa? Shine sai kamar malam yanzu ya baka shawari ne, ka zamo mutum mai kyauta da abin da Allah ya baka na hali da dukiya. Wannan abin da ya sa mutane ba za su riƙa ganin aibin da kake da shi ba. Wala turi lil aadi qattun zullan. Kada ka kuskura ka bayyana, ka nuna wa maƙiyinka mai adawa da kai ƙasƙancinka. Kenan ta inda kake da lapses, kar ka yadda ka bari maƙiyinka ya gani, domin kai da ka nuna masa. Me yasa ya zama nuna masa da kai? Saboda kai da kai abin da zai gano kana da kaskanci, kana da wani abu na kaskanci. Amma in baka bayyana masa ba, ba zai gane ba. Sai yayi ta neman inda zai yi ya bata maka, ya bata sunan kai, ya rasa, sai dai ya ta yin sharri yana kazafi. Saboda baka yadda ka bashi ƙofar da zai gano cewa ga aibin da kake da shi, ga wani abu da kake da shi na kaskanci ba, ga illan da kake da shi, ga inda ka gaza, baka yadda ya san wannan ba. Me yasa malam ya ce kar ka yadda ka bayyana wa makiyinka inda kake da kaskanci? Yace fa inna shamatatal a'da'i da'a, domin dariyan maƙiyi cuta ne. Ai yana daga cikin addu'o'in manzon Allah sallama. Manzon Allah yana addu'a yana cewa, ya Allah, ka tsare ni daga dariyan maƙiya.
Manzo Allah yana roƙon Allah, Allah kada ka sa maƙiya su yi min dariya. To daga cikin abin da zai sa maƙiyinka ya maka dariya shine ka kuskura ka bari ya san inda kake da aibu. Duk kyawawan da kake da shi in sun kai 1000, aibu ɗayan nan da shi sai ya ɗauka ya riƙe ya taɓata ka. To amma in baka bar shi ya sani ba, to sai dai ƙara wa kansa halaka a cikin halaka, domin sai dai ta yin sharri, yana ƙazafi, yana ɓatanci akan abin da bashi da dalili, ba halinka ba. Kaga ya ƙara jefa kanshi cikin halaka bayan halakan da yake da shi. Ƙiyayyen halaka ne, yanzu kuma ya je ya maka ɓatanci, ya ƙara ɗebo kansa masifa. Kenan sai ya zamo ka ɗauki ɗabi'a da tsarin da maƙiyinka in dai bai bar ƙiyayya da kai ba, to shi zai halakar da kansa da kansa. Malam ya ce, wala tarju samahata min bakhilin fama fin nari lidhama'ani ma'un. Yace wala tarju samahata min bakhilin, ya ce shawarin da dan baka, ka hankalta, kar ka kuskura ka yi tsammanin akwai wani rangwame, wani sauƙi da zaka samu a wajen mutum marowaci. In dai mutum marowaci ne, rowa fa ana maganar rowa ba fa sai rowa na abin na dukiya ba, rowa na kyakkyawan hali ko rowa na fahimta. Kar ka taɓa yadda duk wanda ya zamo bai iya kyauta na fahimta, ya yi wa mutane kyakkyawan fahimta ba, mutumin da bai iya faɗan kalamai masu kyau akan mutane ba, mutumin da bai iya adalci wa mutane ba, to kada ka kuskura ma ka yi tsammanin wai da ka samu adalci ko wani rangwame daga gare shi. Domin malam ya ce maka famafin nari lidhama'ani ma'un, domin mutumin da yake fama da matsanancin jin kishin ruwa ba zai samu ruwan da zai sha a wuta ba. Ko zai yi? Wuta ta taɓa maganin kishin ruwa? Ai in kaga wuta ka san ba ruwa ne a wajen. To haka ne duk mutumin da ya zamo mai mummunan hali wa mutane, mai mummunan fahimta wa mutane, kullum a cikin zargi da munana tunani da fahimta wa mutane, in dai halinsa haka yake ko kuma haka yake a kanka, to kada ka kuskura ka taɓa tsammanin akwai wani abin da zai maka mai amfani. Duk abin da ka yi sai ya mai da shi sharri. Kamar yadda wani malami mai hikima yake cewa ne, wa may yaku za famin maridin yajid murran bihil ma'u dhullala. Duk mutumin da ya zamo bakinsa ba lafiya, kamar mutumin da ya fama da zazzaɓi, idan ka ɗauko ruwa mai garɗi mai daɗi ka bashi, sai ka ji ya ce maka ruwan yana ne yana ɗaci. Duk mutumin da ya fama da zazzaɓi, aka ce yau typhoid da malaria ta buge mutum ta masa tsanani, to lokacin da ya fara samun sauƙi, in ka ɗauko ruwa ka bashi, duk daɗin ruwan sai dai ya sha dan dole, amma ɗaci yake masa. To duk mutumin da ya zama mai mummunan fahimta, mai mummunan tunani akan mutane, to kar ka taɓa tsammanin akwai wani abu na alheri da zai zo kuma ya kyakkyawan fahimta, ba zai taɓa yi ba. Saboda me? Saboda halinsa. Allah ya gafarta mana. Kuma duk wanda kaga yana yawan mummunan fahimta wa mutane, to halinsa ne haka yake, shi ɗin ne haka yake, don haka yake ma mutane irin wannan kallon. Don haka kenan idan mutum maƙiyinka ne, malam yana baka shawari kar ka yadda ya gano inda kake da aibu, domin zai maka dariya, kuma dariyan abokin gaba cuta ne. Sannan kuma irin waɗannan mutane kar ka taɓa tsammanin akwai wani abin da zai taso ya maka adalci. Ba zai taɓa yi maka adalci ba, balle ya sauƙaƙa maka. Yadda ka san ba yadda za a yi kaga wuta tana ci kana jin kishin ruwa ka ce bari in je ina ga a cikin wutan nan akwai ruwan da zan sha ya min maganin kishi, to haka nan shi ma ba zai taɓa yi maka adalci ba, ba abin da zai maka na sauƙaƙawa. Kullum zai nemi yadda zai ƙara maka illa ne a cikin illan da kake da shi. Malam ya ce wa rizquka laysa yanqusuhu ta'ani wa laysa yazidu fi rizqi al'ana'u. Malam ya ce ka sani wa rizquka, arzikinka da Allah madaukakin sarki ya tsara maka, ka sani Laisa yanqusuhu ta'ani, yin abunka a hankali sannu sannu ba zai taɓa tauye maka arzikinka ba. Kenan ka riƙa neman arzikinka a cikin sauƙi da bi a hankali, baka ɗaga wa kanka hankali fagau fagau, ina ka fito neman kuɗi, ina za ka je neman kuɗi, tunaninka neman kuɗi, ko mafarki kake yi kuɗi kake mafarkinsa. Wannan ba shi zai sa arzikinka ya ƙaru ba. Duk yadda ka kai wajen rashin gaggawa da rashin ɗaga hankali da bugun jiki wajen neman arzikin da Allah ya tsara maka, matuƙar dai kana neman kuma ta hanya ta halal ne, to wannan bi a hankali ɗin da kake yi ba zai tauye maka komai cikin arzikinka ba. Walaysa yazidu fi rizqil ana'u, haka nan kuma wahal da kanka da da kai wajen neman arzikin ba abin da zai ƙara maka a cikin arzikinka. Iya arzikin dai shi da ka samu. Zafin nema baya kawo samu. Da za a wancan gaban akwai wata kalmar da na so in kawo da ta ki zuwa mu. Sukan ce wai iza sa'a fi'lal mar'i sa'at zununahu. Idan mutum ya zamo ayyukansa munana ne, bai da hali mai kyau, to haka yake zama mai mummunan zato wa mutane. Idan mutum ɗabi'ansa ne in aka bashi dukiya ta mutane ya ci, ya yi ha'inci, to gani yake yi duk wani ma in yaji an ce ai an ba mu wani dukiya, an ba shi kuɗi na aiki kaza, to gani yake wancan ɗin ma ci zai yi. Iza sa'a fi'lal mar'i sa'at zununahu. In har aikin mutum suka munana, to zaton sama akan mutane yakan zama mai muni. To duk wanda ya zama haka, kar ma ka zai tsammanin wai akwai wani abin da zai maka wanda yake mai amfani. A kullum sharri zai kulla maka. Da haka kai ƙoƙari kare ma ya san ta ina ne kake da lapses. Malam ya ce wala huzunin yadumu wala sururun wala bu'sun alayka wala rakha'u. Wala huzunin yadumu, bakin ciki baya dawwama. Duk halin da kai ya zo maka na bakin ciki a yau, kar ka taba tsammanin wai wannan abin yanzu haka zai ci gaba. A'a, kar ma ka daga hankalinka akan shi, yana da iyaka. Wala sururun, haka in ka ganka a cikin farin ciki, kar ka taba tsammanin haka da ka ci gaba da rayuwa. A'a, sunnar Allah a bayan ƙasa ba haka take ba. Sai ka haɗu da farin ciki kuma sai ka haɗu da baƙin ciki. Ina fata an fahimta. Wala bu'usun alaika, haka nan idan tsanani ya zo kanka, kar wannan ka taba tsammanin wannan abin zai dawwama. Wala rakha'un, haka nan cikin wadata, kar ka yi tsammanin wadatan mai dawwama ne. Kenan Allah madaukakin sarki yana jarabtan bayi da yanayi mabambanta, suna caccanjawa. Yau kana cikin farin ciki, gobe kana cikin baƙin ciki. Yau kana cikin talauci da tsanani, gobe kana cikin yalwa da wadata. Ina fata an gane. Idza ma kunta za qalbin qanu'in fa anta wa malikad dunya sawa'u. Mala ya ce to ka sani, idan har ka kasance mutum mai zuciyan da take da ƙana'a, kenan abin da Allah ya baka ka wadatu da ita. Ko da sau ɗaya ne a gidanka ake iya samun abin da za a ci a cikin awa 24. Idan ka wadatu da wannan abin, baka je ka roki kowa ba, baka kaskantar da kanka kowa ba, baka munana wa Allah zato, baka zagi kowa a dalilin talaucin da kake ciki ba, ka yi haƙuri ka gode wa Allah a wannan yanayin da kake ciki. Mala ya ce to wallahi in baka sani ba, fa anta wa malikud duniya sawa'un, da kai da mutumin da yake da mulki na duniya daidai kuke. Kai a wani lokacin ma ka fi shi, domin shi yana fama da magauta da tsoron karewar mulkin da fargaba da waye da waye. Kai ko ba ka tunanin kowa, ka yi baccinka ka tashi, baka ɗaga wa kanka hankali ba, domin ka san talaucin da kake ciki Allah ne ya kaddara maka, kuma ba lallai ya dawoma ba. Don haka ba a son mutum ya riƙa sanya wa kansa damuwa. Akwai wani daga cikin magabata, Ibrahim bin Adham rahimahullahu ta'ala, babban malami ne, kuma Allah ya masa hikima da iya cusa wa'azi wa mutane. Wata rana ya zo da ya wuce, ya ga wani mutumi ya zauna ya haɗa, ko kana ganin sa kawai wannan ba sai an faɗa maka ba, Damuwa da kunci da baƙin ciki kawai tana magana a jikinsa. Har ya wuce sai ya dawo, sai ya ce da shi, bawan Allah, in tambaye ka mana. Ya ce, me ya damuwanka? Me yi yake damunka da ka zama haka? Ka zo ka nemi waje ka fita daga cikin jama'a, ka zo ka nemi waje da ka kashe kanka a cikin da kunci da baƙin ciki. Ya ce, wai tukunna a rayuwar nan na duniya akwai wani abin da yake gudana a wannan duniyan wanda ba Allah bane ya so abin ya faru? Ya ce masa babu. Ya ce, arzikinka da Allah ya tsara maka, shin Allah ya ba da shi a hannun wani ne? Ya ce a'a. Ya ce, abin da Allah ya kaddara akwai wanda